سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان الرضا.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 27 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan 1 miladiya 2023 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da bayanin wani ɓangare na tarihin rayuwar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kuma huɗubar ta yau za ta yi bayani a dunkule na yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da izini a fara yin karambatta, a fara ɗauki ba daɗi tsakanin muminai na gaskiya masu bin Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da kuma kafirai masu ƙoƙarin sai sun danne wannan haske na musulunci, da irin yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wa alihi wa sallama ya riƙa tura wasu ƙananan rundunoni na kwana-kwana masu shirin ko ta kwana domin isar da saƙo da kuma ƙoƙarin ɗaukan matakai da sanin labarai na irin abubuwan da ke faruwa na kaiwa da komowan mushrikan Makka. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, a irin wannan yanayi mai haɗari ƙwarai da gaske, wanda ya riƙa yin barazana ga wannan daula ta musulunci, kamar yadda muka ji a huɗubar da ta gabata a baya, irin bayanai da aka riƙa samu da ke nuna cewa lallai Ƙuraishawa har yanzu ba su shiga taitayinsu ba, har yanzu ba su farka daga baccinsu ba, suna nan suna mafarkin sai sun bice hasken wannan addini, sai sun kashe manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Zaluncin da suke kai har yanzu ba su ja da baya ba, sannan ba su daina irin abin da suke yi na tawaye da taurin kai da kuma nuna kunnin kashi ba. A daidai wannan lokaci sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da aya, wacce wannan ayar ita ce aya ta farko da ta ba da dama ta yi izini ga musulmi su fito su yaƙi, su yaƙi dukkan wanda ya taɓa su, duk wanda ya zalunce su ya ce da su kule, to su ce da shi cas. Wannan ayar ta zo ne domin ta yi izini kaɗai, ba don ta wajabta yaƙi ɗin ba, domin a baya ko yaƙin ma ba a baya su izinin su yi ba, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da al'ummar musulmi. Duk irin cin kashi da wulaƙanci da zalunci da danniya da ƙeta da aka riƙa yi musu, a har kullum Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gaya musu ku yi haƙuri. Idan sun ce za su ɗauki makami, ya ce Allah bai umurce ni da in yi haka ba, kuma ni mai bin umurnin Allah ne. To wannan ayar da ta sauka ita ce ta sakan musu mara, ita ce ta ba su dama duk wanda ya zalunce su in suna da ƙwari da ƙarfi da sarari da dama na surama, to yanzu Allah ya ba su dama kuma ya yi musu izini su rama ɗin. Bayan wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wasu ayoyin a bayan wannan ayar, wanda a cikin waɗannan ayoyi Allah ya yi bayani na dalilin ba da izini na musulmi su yaƙi, ba kamar yadda makiya addinin musulunci suke faɗa ba, suke cewa wai addinin musulunci an kafa shi ne akan yaƙi da zalunci da zubar da jini. A'a, ayar da ta zo gaban wannan ayar ta yi bayani. Wancan aya ta farko da ta yi izini ita ce aya ta 39 a suratul Hajji. Allah ya ce lallai an yi izini ga waɗanda ake yaƙansu, an sani cewa lallai an zalunce su, kuma su ɗin nan Allah mai iko ne akan taimaka musu. An yi izini ga waɗanda aka zalunce su, aka riƙa yaƙar su, su tashi su kare kansu, kuma Allah zai taimake su. Abinda ayar ta faɗa kenan.
Sai ayar da ta zo a bayan ayar da ke wannan aya ta 41 a suratul Hajji, Allah ya yi bayanin dalilin da ya sa ya ba da izinin a fara yaƙi. Ya ce waɗanda idan muka ba su ƙarfi da mulki da iko a bayan ƙasa, za su tsayar da sallah, za su bayar da zakka, za su yi umarni da kyakkyawa, za su hana aikata dukkan dangin aiki mummuna, kuma kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan sakamako yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan izini da Allah ya bayar a wannan ayar ya takaitu ne kaɗai a wannan lokaci akan kafiran Makka waɗanda suke yaƙar musulunci da musulmi, har ma suka rabo su daga garin Makka, suka sa su dole suka yi hijira suka koma garin Madina. Daga wannan ayar ne sai kuma Allah ya ci gaba da faɗaɗa umurnin, ya ci gaba da faɗaɗa umurnin ta duba da irin yanayi da halin da aka riƙa shiga. Idan a baya iya kafiran Makka, mushrikan Makka kaɗai ke cutar da addinin musulunci da musulmi, to a yanzu da aka zo Madina wasu ma sun ara sun yafa, sun ci gaba da ɗaukan salo da tada da tsari irin na waɗancan mushrikai na Makka. Don haka Allah ya riƙa faɗaɗawa a hankali a hankali har zuwa lokacin da wannan izini ya juye ya rikide ya koma a matsayin wajibci. Dole ne ma yanzu musulmi su tashi su yaƙi waɗanda suke wa addinin musulunci cin dunduniya, su yaƙi waɗanda suke ƙoƙarin murkushe haske na wannan addini na Allah Maɗaukakin sarki. Sannan idan a baya an ba su izini ne kaɗai su yaƙi Ƙuraishawa, to yanzu umarnin ya ƙetare kan Ƙuraishawa, ya hau kan dukkan wanda ya taɓa musulunci ko aka ji labari yana yunƙuri da shiri na ya taɓa wannan addini na musulunci, to an ba da dama da izini cewa a tunkare shi kuma a yaƙe shi. Allah Maɗaukakin sarki zai taimaki muminai da suka yi imani da Allah. Babu laifi a wannan gabar mu ambaci wasu daga cikin irin matakai da umarnin yaƙi ya biyo har zuwa matakin wajibci ɗin, domin mayar da martani mu ma musulmin mu san ga irin matakan da aka biyo tun farko. An ɗauki tsawon lokaci, an yi shekara 13 a rayuwar Makka ana cutar da musulunci da musulmi, ana musu danniya, ana musu ƙwace, ana zaluntar su, dukkan wani nau'in cutarwa an yi musu. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai ce su rama ba, kullum ƙoƙari suke su kauce daga inda suka san za a cutar da su. Wannan shi ya zama dalili da yasa suka tattara suka bar garinsu na Makka, inda suka fi so suka fi ƙauna, inda Allah Maɗaukakin sarki ya fi so ya fi ƙauna a dukkan garuruwan duniya gaba ɗaya. Suna ji suna gani suka bar wannan gari suka koma garin Madina, inda Allah ya saukar da albarka kuma a wannan gari. Ya ku ƴan uwa musulmai masu albarka, waɗanda suke ganin cewa addinin musulunci addini ne na ta'addanci, to ko shakka babu ɗaya ne cikin mutum biyu, ko dai mugu mai bin son zuciya da nuna ƙiyayya da kulli da gaba ga musuluncin, ya san yadda musuluncin yake amma yake faɗan wancan ya san ba daidai ba ne, ko kuma jahilai waɗanda ba su san musuluncin ba baki ɗaya. Ga matakan da izinin yaƙi ya biyo har aka kai matakin da aka kai na ƙarshe. Mataki na farko, an kalli mushrikan Makka a matsayin waɗanda suke abokan faɗa, abokan yaƙi, domin su suka fara yin ta'addanci da ƙetare iyaka akan al'ummar musulmi. Sai ya zama hakki ne yanzu, dama ce ga al'ummar musulmi su ma su tashi su yaƙe su, su ƙwace musu dukiyarsu kamar yadda suka ƙwace nasu, amma a iya mushrikan Makka kaɗai, banda sauran mushrikai na Larabawa waɗanda ba mushrikan Makka ba. Matakin farko kenan. Sai mataki na biyu, Allah ya ba da izini na a yaƙi dukkan wanda ya haɗa kai cikin mushrikan Larabawa, ya ba da goyon baya ko ya ba da gudunmawa ko ya haɗa kai da mushrikan Makka domin a yaƙi addinin musulunci, a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko daga ina yake, an ba da izini shi ma yanzu ya shiga ciki. In ya ce kule a ce masa cas, kuma in an ji yana shiri, ai duk yunkurin da za a yi don a murkushe wannan mugun shiri da yake shiryawa. Mataki na uku, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da izini a yaƙi dukkan wanda aka ƙulla yarjejeniya, aka yi alkawari da shi, ya ha'inci wannan alkawari ko ya nuna ɓangaren cewansa zuwa ga mushrikan Makka, sawa'un cikin Yahudawa ne waɗanda aka yi yarjejeniya da su a garin Madina cewa za a zauna lafiya, Cewa za a taimaki juna cikin abin da yake maslaha ne na mutanen gari gabaki ɗaya. Dukkan wani maki ko abokin gaba da ya tinkaro garin Madina da nufin yaƙar Madina, kowane ne shi, kuma kowa za a taɓa a Madina, ko da wanda za a taɓa ɗin cikin Yahudawa ne, a taru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ma Yahudawan gaba ɗaya, a taru a yaƙe shi, sai an ga murƙushe wannan yunkuri. Haka aka yarjejeniya da waɗannan Yahudawa, amma daga baya sai suka koma su karka haɗa kai da shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, suka haɗa kai da mushrikan Makka da wasu daga cikin mushrikan Larabawa da ke rayuwa a tsakanin Makka da Madina, domin a cutar da Madina, a cutar da musulmi da ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan ne Allah ya bada izini cewa duk wanda ya ce kule, ko da a cikin Yahudawan da aka alkawari ne, a ce an warware wannan alkawari, an aje musu wannan yarjejeniya, an fasa, ba a yi, kuma afka a yaƙe su. Wannan shine mataki na uku. Mataki na huɗu, Allah ya yi umarni a yaƙi dukkan wanda ya fito ƙarara ya bayyana a fili ya nuna adawarsa ga musulunci da musulmi cikin Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara. Idan kuma har ba sa so a yaƙe su, to su dawo su rayu a ƙarƙashin daular musulunci. Yanzu rayuwa ce za a koma yi. Da idan ana rayuwa ce ta musharaka, zamantakewa, ka zo na zo, ni ba baka fi ni ba, kai ban fi ka ba, tun da ka nuna adawarka ga musulunci, to yanzu za a yaƙe ka, ko kuma ka yarda kana ƙarƙashin musuluncin, ka riƙa kawo jizya da hannunka kana makaskanci. Aka wajabta yin wannan ɗin. Sannan mataki na biyar, wanda shine na ƙarshe, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a kame hannu daga dukkan wanda ya amsa kirar Allah, ya karɓi da'awar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya shiga addinin musulunci. To a kame hannu idan ya zan mushriki ne a baya, ko ba yahude ne a baya, ko kirista ne a baya, ko ma wani abin yake yi daban, to lallai a kame hannu. Ba za a taɓa ransa ba, ba za a zubar da jininsa ba, ba za a taɓa dukiyarsa ba, ba za a keta alfarma da mutuncinsa ba. Irin matsayin da kowane musulmi yake da shi a musulunci, wanda ya shigo musulunci a yau shi ma irin wannan matsayin yake da shi. Irin waɗannan su ne matakai da shar'anta jihadi ya biyo kafin a kai wannan mataki na ƙarshe na wajabta yin jihadi ɗin fi sabilillahi. Ya ku ƴan uwan ne masu albarka, a yayin da Allah ya saukar da izini na ayaki irin waɗannan mutane, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa yanzu aiki ne ja a gaban shi, ya zama wajibi ya faɗaɗa daular musulunci, ya kuma zamshi yake da cikakken control a garin Madina da ma ƙauyaku da ke kusa da Madina gabaki ɗaya, domin ba ka iya yaƙar mutane matuƙar baka daidaita ka samu sai ɗara akan waɗanda suke rayuwa a makotaka da su ba. Daga nan wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗaɗa tunani game da irin ƙauyuka da ƙabilun Larabawa da suke a ƙauyukan da ke tsakanin Makka da Madina, da hanyar da mushrikai suke bi domin su tafi harkar kasuwancinsu zuwa Sham, Siriya a yau. A wannan tunani sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi kuɗa iri biyu, ya yi plan iri biyu, wani irin shiri da tsari mataki iri biyu. Mataki na farko da ya ɗauka domin ganin ya amsa kiran Allah kuma an zartar da umarnin Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla yarjejeniya na abota ko ƙawance tsakaninsa da ƙabilun Larabawa da ke tsakanin Makka da Madina, waɗanda ke wannan hanya da Ƙuraishawa suke bi idan za su tafi Sham wurin gudanar da al'amuransu na kasuwanci. A wannan mataki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je ya zauna da su, ko ya aika musu da 'yan saƙo jakadu suka zauna da su, aka tattauna me za ku ba mu, me za mu ba ku, mun yarda mu ba ku kariya a duk wanda ya taɓa ku, kuma ku yarda ku yanzu abokanmu ne, abokan zumuncinmu ne, duk da ba ku addininmu, amma mu da ku akwai zaman lafiya. Ba za ku yarda wani mai yaƙar mu ya biyo ta hannunku ba, ba za ku ba da gudunmuwa ko tallafi ko wani goyon baya ko taimako gare shi ba.
Ko da ba za ku taimake mu ba, to ku ƙyale mu da mu da shi, mu za mu iya tare shi in Allah ya so ya yarda. Irin matakin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauka kenan, wanda a wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙulla irin wannan yarjejeniya da babbar ƙabilar Larabawa ta Juhaina kafin ya fara gudanar da mataki na atisayen sojoji a wannan hanya. Daga nan su waɗannan Juhaina ɗin su ne waɗanda gidajensu, ƙauyakunsu suke tsakanin Makka da Madina. Daga garin Madina zangon tafiya 3 ne kafin ka fara shiga ƙauyukan su Juhaina ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla irin wannan yarjejeniya tsakaninsa da su, kamar yadda ya ƙulla irin waɗannan yarjejeniya da sauran ƙauyaku waɗanda akwai yiwuwan sojojin musulunci za su riƙa bi suna ketawa ta irin waɗannan ƙauyaku domin bincike da neman labarai da neman bayanai, in ta kama su tara mushrikan Makka irin waɗannan wurare. Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya ƙulla wannan yarjejeniya kuma an yarda da ita, an karɓe ta. Matakin farko kenan. Yanzu ya samar da wani irin yanayi da ke nuna masa cewa daga garin Makka zuwa garin Madina, Larabawa mushrikai da ke wurin babu abokin gabansa a ciki, babu wanda zai taimaki makiyansa a cikinsu. Da ya tabbatar da wannan, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aikawa da sojoji irin na kwana-kwana, a aika wannan runduna, wani lokaci a aika waccan runduna, wani lokaci a aika irin waccan runduna, domin gudanar da waɗannan plan guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shirya ya tsara. Sai ya fara gudanar da mataki na atisayen soji a wannan lokaci bayan izini ya sauka na ayyaki a yaƙi wanda duk ya taɓa musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ƙulla tuta, yana zaɓen wasu daga cikin sahabbai ya ba su, ya ce ku je wuri kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Daga wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla wasu yarjejeniya ɗin da wasu waɗanda gidajensu ke dab da garin Madina, bayan an wuce Madina hanyar da za a bi zuwa Sham, wanda wannan ya yi su ne saboda isar da saƙonni. Irin saƙonnin da yake so ya isar shine lallai mushrikan da ke Madina da Yahudawa da ma masu kulle munafunci a ransu da sauran Larabawan ƙauye su sani cewa lallai musulmi yanzu sun yi ƙarfi. Lallai musulmi sun yi ƙarfi, ba irin waɗancan masu raunin da aka sani a baya ba ne ba. Sai Annabi ya riƙa aikawa da ƙananan rundunoni na yaƙi, suna bin hanyar su kai su komo, suna isar da irin wannan saƙo. Duk mai shirin yayi wani abu na ta'annuti ko ta'addanci ga musulunci ko wani cikin musulmai, idan ya ga irin wannan shiri da tanaji, dole zai dawo ya shiga cikin taitayinsa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, isar da saƙo ne na gargaɗi zuwa ga mushrikan Makka cewa lallai ya zama wajibi su farka ga wannan magagi na zalunci da ya zo ya baibaye su gaba ɗaya, su dawo daga irin abin da suke yi na cutar da musulunci ko a ɗaiɗaikun musulmi wanda ya yi zurfi a cikin zukatansu, domin su gane cewa yanzu haɗarin da ke gabansu ta fuskacin tattalin arzikinsu haɗari ne mai girman gaske, wanda in aka tare wannan hanyar za su faɗa wani yanayi na talauci, don inda suke zuwa suke yin kasuwanci Sham ne, kuma sai an biyo ta Madina. Idan har aka tare hanyar Madina aka hana su bi, za su gane cewa sun yi asara mai yawa, za ma su talauce zuwa wani lokaci. Duka wannan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa gudanar da wannan atisaye domin ya isar da irin wannan saƙo zuwa ga mushrikan Makka. Amma ina, sun riga sun yi nisa, ba sa jin kira. Wanda har hakan ya kai ga an gwabza yaƙi na Badar, wanda in Allah ya yarda za mu ji shi a huɗubar mu ta gaba. Daga cikin irin waɗannan rundunoni, ƙananan rundunoni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa aikawa, akwai runduna ta Saiful Bahri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wannan ƙaramar rundunar a watan Ramadana shekarar farko bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da watan March shekara ta 623 miladiyya.
Wanda aka naɗa shine kwamanda na wannan runduna shine Hamza ɗan Abdul Muttalib, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan Annabi ya haɗa shi da sojoji mutum 30 daga cikin muhajirai zalla, ya ce ku tafi hanyar Sham, ku je sai in kun kai inda ake kira Saiful Bahri ku datsa wannan hanyar, domin na samu labari cewa akwai wani ayari na fataken Qurayshawa a ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal ɗan Hisham, sun kai mutum 300, sun fito za su tafi wurin kasuwancinsu. Ku tafi nan wurin ku datse mana su. Duk abin da zai faru ya fara nuna musu cewa musulmi sun yi ƙarfin da za su iya tare su. Waɗannan sahabbai a ƙarƙashin jagorancin Hamza suka kama hanya suka tafi, sai da suka kai inda ake kira Saiful Bahri ɗin ta ɓangaren Al'aisu. Daga nan wurin sai suka yi kacibis da wannan runduna ko wannan ayari ta fataken 'yan kasuwa na Ƙuraishawa. A daidai wannan lokacin waɗannan mutum 30, waɗancan sun kai mutum 200, amma haka waɗannan mutum 30 suka yi sahu, waɗancan suka yi sahu, za a fara gwabza yaƙi. Sai aka samu wani wanda yana da abota da amintaka tsakaninsa da Ƙuraishawa, kuma yana da irin wannan abota da amintaka tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗanda aka yi wannan yarjejeniya da su, wanda ake kiran shi Majdiyu ɗan Amru al-Juhani daga ƙabilar Juhaina ɗin can. Daga nan wurin shi ya zo ya shiga tsakani, ya je wurin waɗancan ya ba su baki, ya dawo wurin waɗannan ya ba su baki. Haka nan dai aka ya warware wannan matsalar, ba a kai ga an gwabza wannan yaƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla farar tuta, ita ce ta farko tuta ta yaƙi da Annabi ya ƙulla a musulunci, ya miƙa ta ga Hamza ɗan Abdul Muttalib. Daga wannan lokaci Hamza ya ɗauki tutar ya miƙa wa Abu Marsad Kannazu ɗan Husaini Al-Ghanawi, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan sariya ta farko kenan. Sai kuma sariya ta biyu, wata ƙwarya-ƙwaryar runduna, ita ce sariyatu Rabigh, wanda an yi wannan runduna ce aka tura ta a watan Shawwal shekarar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta farko, wanda ya daidai da Afril shekarar miladiya 623. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika wannan runduna, kuma wanda ya zaɓa a matsayin kwamanda shine Ubaida ɗan Al-Haris ɗan Al-Muttalib. Ya aika shi a tsakanin sojoji mutum 60, dukansu zalla mutanen Madina ne. Suna ya ce ku je wuri kaza inda ake kira Rabigh, a nan wurin ku dako. Na ji labari Abu Sufyan ya fito da wata ayari ta fatake na mutanen Makka da dukiya, ku je ku tare su, a firgita su, a ba su tsoro. A daidai wannan lokaci shi ma Abu Sufyan a tare da shi akwai fatake mutum 200, suka kuma je wannan wuri. Da suka hangi juna suka riƙa harbin junansu da kibau. An yi musayan kibau, amma a ce an kara an gwabza yaƙi, ba a yi wannan yaƙin ba. A wannan fitowan ne wasu daga cikin musulmai waɗanda suke masu rauni a garin Makka an hana su fita, suka biyo ayarin wannan runduna don su yi amfani da wannan dama idan sun zo daidai inda Madina take su shige, sun samu dama na yin hijira a cikin sauƙi. Waɗannan sahabbai su ne Al-Miqdad ibn Amr al-Bahrani da kuma Utba ibn Ghazwan al-Mazini. Kuma hakan ya faru, da aka zo an dai ci riba, an kuma samu nasara, tunda waɗannan sahabbai guda biyu Allah ya yarje musu a wannan lokaci sun samu yin hijira, sun zo inda za su yi addinin su cikin aminci. Sai runduna ta uku ita ce rundunar Kharrar, wanda an aika da wannan runduna a watan Zulqa'ada shekara ta farko bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da watan Mayu shekara ta 623 miladiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla farar tuta, ya miƙa wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya haɗa shi da sojoji cikin muhajirai mutum 20, ya ce su tafi su tare wani ayari na fataken Qurayshawa 'yan kasuwa, ya kuma gaya musu idan suka bi wannan hanyar duk yadda za a yi kar su yadda su wuce wurin da ake kira Al-Kharrar, Idan sun kai nan wurin su dakata, duk abin da ya faru kar su ƙetare wannan wuri. Suka fita a kafa, idan dare yayi a da daddare suke tafiya, idan yini yayi sai su koma su laɓe dan kar a gansu, a san da tafiyarsu, Qurayshawa su samu labari. Hakan kuma suka yi. Bayan kwana 5 suka isa zuwa ga inda annabi ya ce su tsaya, Alkharar ɗin. Suna zuwa sai aka ce musu ai jiya jiyan nan ayarin fataken Qurayshawa a ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan ibn Harb suka ƙetare suka wuce wannan wuri. Daga nan dai ba su samu waɗanda suka je nema ba, suka dawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulla tuta fara, ya miƙa wa Al-Miqdad ibn Amru, Allah ya ƙara masa yarda. Sai runduna ta huɗu, wanda wannan rundunar ita gazuwa ma ake kiranta. Akwai bambanci tsakanin sariya da gazuwa. Sariya ita ce rundunar da annabi ya kulla amma shi bai fita da kansa ba. Amma wannan na hudun da annabi ya kulla rundunar ya fita, shi ya jagoranci wannan runduna shi da kanshi. An fita wannan yaƙi a watan Safar shekara ta biyu bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da August shekara ta 623 miladiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sojoji mayaka mutum 70, dukansu zallansu mutanen Madina ne. Ya fita ne don ya tare wata ayari ta fataken Qurayshawa 'yan kasuwa, har sai da ya isa wurin da ake kira Waddan. Amma da ya je waɗanda ya nema ɗin sun riga sun kubce, bai samu haɗuwa da su ba. A daidai wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya fita. Don haka ya sanya Sa'ad ibn Ubada ya zam shine zai jagoranci mutanen Madina, ya zam shine zai zama shugaba a garin Madina. Wannan tafiyar annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyar wannan yaƙin ya ɗauki tsawon kwanaki 15, amma da zai fita sai da ya zaɓi wanda zai jagoranci. A daidai wannan gabar nike son in yi mana ishara zuwa ga muhimmancin shugabanci da jagoranci a wannan addini namu. Musulmi ba sa zama haka. Da yawa an yi abubuwa da yawa, amma akwai al'amarin da ke tunkarar mu ya ku ƴan uwa musulmai. Kar mu ce mun yi fushi, kar mu ce mun ji haushi, mun daina zaɓen shugaba. Lallai lallai mu ɗauka cewa wannan wani wajibi ne da ya rataya a wuyan mu, mu sauke shi. Wanda duk ya san bai karɓi katinsa na zaɓe ba, ana rabawa, don girman Allah mu je mu karɓa. Zai mana amfani ko yau ko gobe ko jibi. Mu je mu karɓi katinmu na zaɓe, mu tafi mu karɓi katinmu na zaɓe. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari. Ya ku ƴan uwa musulmai, wannan yaƙi da aka fita da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulla tuta, sai ya miƙa wa Hamza ɗan Abdul Muttalib baffansa, shi ya riƙe tutan. Babban kwamandan kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi da kansa. Sai runduna ta biyar wanda ake kira rundunar Bawa, ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya fita a watan Rabi'ul Awwal shekarar hijira ta biyu, wanda ya yi daidai da September shekarar miladiya ta 623. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi mayaka sojoji mutum 200 ya fita da su domin ya tare wani ayari na fataken Qurayshawa ɗin dai, wanda ke jagorancin wannan ayari na fataken Qurayshawa shine Umayyatu ɗan Khalaf Aljumahi. A tare da shi akwai mutum 100, sannan akwai raƙuma guda 1,500. Lokacin da annabi ya kai wurin da ake kira Bawa ta ɓangaren Radwa, sai annabi ya kafa sansani a nan wurin, amma wannan ayari suka zaga suka kubce, annabi bai haɗu da su ba. A wannan fitar ma annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar garin Madina ba sai da ya zaɓi shugaba wanda zai ci gaba da gudanar da al'amura na shugabanci a garin Madina. Wanda aka zaɓa shine Sa'adu ɗan Mu'azu, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi ya ƙulla farar tuta a wannan yaƙin shi ma, wanda aka miƙa masa wannan farar tuta shine Sa'adu ɗan Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ku ƴan uwa musulmai masu albarka, wannan ita ce runduna ta biyar. Runduna ta shida da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla ita ce rundunar da aka fita wanda ake kiransa yaƙin Safwan a watan Rabiul Awwal shekara ta biyu ɗin dai bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da Septemba shekarar miladiya ta 623. Aka samu wani ɗan ta'adda, wani ɗan fashi wanda ake kiransa Karaz ibn Jabir al-Fihri, ya samu wasu daga cikin abokansa 'yan fashi, ya ƙulla wata ƙwarya-ƙwaryar runduna ta mutane da ba su da yawa, ya kai hari inda dabbobin mutanen Madina suke kiwo. A nan wurin kuma ya tafi da wasu daga cikin bisashe. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan labari, sai ya shirya wannan runduna ya kuma fito domin ya riske shi, ya yaƙe shi, ya dawo wa mutanen Madina da haƙƙinsu na awakinsu da aka kora. Sannan a ladabtar da dukkan wani wanda zuciyarsa take wandar ko take ƙulla masa ya ƙara yin irin wannan. Amma shi wancan Karazu ya riga ya arce, ya gudu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai cin masa ba, yadda ko ya fito cikin mayaka mutum 70 domin a neme shi. Sai da Annabi ya kai wani kwari inda ake kiransa Safwan ta ɓangaren Badar. A nan wurin Annabi ya kafa sansani. Da aka zauna aka zauna aka ga ba motsinsa, sai Annabi ya kama hanya aka dawo, ba a same shi ba, bare a yaƙe shi a ƙwato waɗannan dabbobi. Wannan fitan da Annabi ya yi shine wanda za ku ji malamai suna kiransa yaƙin Badar na farko. Yaƙin Badar na farko kenan, wannan ghazwatu Safwan. Bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi fita daga garin Madina, ya naɗa Zaidu ɗan Harisata ya zam shine jagora shugaba a garin Madina, ya kuma ƙulla farar tuta, ya miƙa wa Aliyu ɗan Abu Talibin, Allah ya ƙara musu yarda su duka. Wannan runduna ta shida kenan. Sai runduna ta bakwai, ita ce rundunar yaƙi da aka fita zuwa Zil Ashira a watan Jumadal Ula da Jumadal Akhira, wata biyu aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita a shekararsa ta hijira ta biyu, wanda ya daidai da watan Nuwamba da Disamba shekarar miladiya 623. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa rundunar mayaƙan sojojin sahabbai mutum 500, wasu na cewa mutum 200 ne daga cikin mutanen Madina, amma babu wanda Annabi ya tirsasa masa ya ce lallai dole sai ya fita. Ya ce duk wanda yake da ra'ayi ya zaɓa yake so a fita da shi, to lallai ya fito a tafi. Daga nan wurin suka fita, suka yi doguwar tafiya, sai sun fito da raƙuma guda 30, wannan mutum uku akan raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka ci tazarar tafiya sai ya sauka, wannan ya hau. In wannan ya hau aka ci tazarar tafiya sai ya sauka, wannan ya hau. Haka suka riƙa yin wannan tafiya. Sun tafi ne domin su tare wani ayari na fataken Qurayshawa waɗanda suka fito za su tafi ƙasar Sham. Annabi ya samu labarin fitowarsu sallallahu alaihi wasallam, ya samu labarin fitowarsu daga garin Makka, sai ya fita don ya datse su, ya yaƙe su, ya kuma ƙwace abin da suka fito da shi, domin dukiyar musulmi ne wanda suka ƙwace, domin su yanzu abokan yaƙi ne. Kuma a yaƙi duk wanda yake yaƙar ka, ka yaƙe shi, a musulunci haka yake, ka yaƙe shi, in ya samu dama zai kwashe dukiyarka, kai ma in ka samu dama ka tattara dukiyarsa gaba ɗaya ka kwashe. Yaƙi na jihadi fi sabilillahi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Amma lokacin da Annabi ya fito, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai da ya kai wurin da ake kira Zul Ashira, a nan wurin sai ya iske cewa ai wannan ayari sun ma wuce wurin da wasu 'yan kwanaki, bai samu ganin su ba. Wannan ayarin da suka tafi su ne Annabi ya ce a kafa ido, a sa ido, idan an ji dawowarsu a sanar da shi domin ya fito ya sake tare su. Wanda wannan fitowa na biyu shi ya haddasa babban yaƙin da aka yi, wanda ya zama raba gaddama, ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya, ya raba tsakanin shiriya da bata, ya raba tsakanin masoya Allah na gaskiya da kuma makiya Allah na gaskiya. Allah ya taimaki masoyansa, ya kuma rinjayar da su, ya kaskanta makiyansa, ya kuma tozarta su. Allah ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa mu ji yaya aka yi a Badar. Ina roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke, ya kaskanta kafirci da kafirai a duk inda suke. Akwai wani bawan Allah da ya same ni, mahaifiyarsa da mahaifinsa duka sun rasu, ke gamu ya ce yana roƙon ni da ku ‘yan uwa mu sa su duka addu'a. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa can ya fiye musu nan. Mu ci gaba da sa su a cikin addu'o'inmu. Sannan ya ce za su fara kasuwanci, yana roƙon ‘yan uwa da ni baki ɗaya mu sa a addu'a Allah ya sa musu albarka. To.
To ina roƙon Allah, Allah ya albarkaci wannan kasuwanci da za ku fara. Allah ya rufa asirinku da wannan kasuwanci, ya zama sanadin ɗaukaka da arziki da wadata da natsuwa da kwanciyar hankali a gare ku da ‘yan uwanku da ma dukkan musulmi gabaki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi nawasina lil birri wat-taqwa. Allahumma aminna fi awtanina wa adim al-amna fi rubu'ina wa aslih a'immatana wulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا هذا، ومن كل من يساهم في نصرة دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروآت، وخفف لهم اللوآت، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك. فاشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.